Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
4 ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da wannan muhimmiyar tawagar ta shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, da suka je a ƙasashen Rasa, Turkiya, Iran da kuma Sabiya. Wannan kuma domin hulɗa sabuwar dangantaka tsakanin ƙasashen. Akan haka ne a jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya jagoranci wani karatu na Alkur'ani mai girma da aka karanta sama da 1000. Wannan kuma domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, da fata na gari akan wannan tawagar domin cimma burin da aka sama gaba. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma darakta na RTN Alhaji Kasum Mutari, ya aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar dai wato wannan haɗuwa ta al'umma musulmi tubarkalla nan Damagaram, musamman ma a sahun gaba magada annaba, malamai da almajirai da alkalai da sarakunan gargajiya a ƙarƙashin jagorancin mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da hukumomi na huskar bariki da na gargajiya, a yi roƙon Allah maɗaukakin sarki tutar mulki manta shahu, Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar nan tamu. Sannan a kawo goyon baya da kuma fatan alheri zuwa ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, a sahun gaba shugaban ƙasa General Brigade Abdurrahman Tchiani. Sannan kuma a yi addu'a ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan rangadi da wato shugaban ƙasa ya yi umarni wasu daga cikin mambobin gwamnati a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ke rangadi a ƙasashen waje ya zamanto lalle tono ya cimma ruwa, an samu galaba ƙwarai da gaske, an samu karɓuwa ƙwarai da gaske kusan wato waɗannan ƙasashe domin ci gaban ƙasar nan tamu wato ta kowane fanni. A saboda haka ne al'umma musulmi suka ɗauki niyyar sabka alƙur'ani har su 1000 cikin ikon Allah a masallatai daban-daban na nan cikin wato jihar nan ta Damagaram. Albarkacin haka ne yau da safe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo jagoranci wata babbar tawaga wadda ta haɗa dukkan waɗansu magabata na jihar nan ta Damagaram domin zuwa wannan babban masallaci na fadar Damagaram don ƙara ma wato waɗannan ɗaukacin wato malamai na hanyar addinin musulunci goyon baya da kuma ƙarin kuzari da sunan wato shugaban ƙasa mai girma General Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain.
Sai mu ce muna ƙara muku godiya, musamman a halin yanzu inda shugaban ƙasa shike ta aika manyan ma'aikata a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister ƙasashen waje domin ba da bayanai na alheri na ƙasanmu, domin mu samu kama wasu, mu samu kuma yarjejeniya ta alheri tsakanin ƙasarmu da waɗannan manyan ƙasashe na duniya.
Daga nashi wajen mai alhurma sarkin Damagaram sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi godiya ƙwarai da gaske game da wannan kyakkyawan niyya ta alheri da waɗannan malamai da sauran al'umma gabaki ɗaya suka ɗauka yau a Damagaram.
Mu addu'a a nan ba ma barinta, a kullum ana addu'a. Ya kasance kuma muka gani ya dace a sake haɗuwa, dama an haɗu an yi, kuma muka ce mu sake jaddadawa sabka 1000 na ƙur'ani kwana na uku ne.
Masarar da kuwa ƙarshe cewar in Allah yarda wannan sabka 1000 da al'ummar Damagaram suka yi niyya, in Allah nan da kwana 2 zuwa 3 za a kawo ƙarshen ta, inda za a yi addu'a ga baki ɗaya ga ƙasar nan tamu in Allah yarda.
Idan mun je a jihar Diffa, inda a ci gaba da rangadin da take yi, minista da ke kula da agaji da dawahi wato Action Humanitaire, Madama Aisa wato Lawali, na ci gaba da gudanar da wannan ziyarar ta, inda a wannan rana ta kasance a garin Digargo da kuma Lada da ke cikin wato gundumar Difa. Wannan kuma domin gani da ido musamman ma kan abin da ya shahi wato agaji da dawahi da ke ƙarƙashin wato jagorancin ofishin ministan ta. Abokin aikin mu na jihar Diffa Abdulrahman Bukari na daga cikin rakiyar ministar, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ministar da ke kula da harkokin agaji Madam Aisa Lawan Wandarama, a yayin da ta sabko daga jirgi, ta samu kyakkyawan tarbo daga hannun gwamnan jihar Diffa General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, kamin ta karɓi gaisuwar girmamawa daga wajen sauran magabata, jami'an tsaro da wakilan kungiyoyi daban-daban. Taron da ya biyo bayan wannan tarben da ya ba Madam Aisa Lawan Wandarama damar saduwa da magabata da wakilan ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya Da ke tafiyar da nasu aiki a nan cikin lardin Difa domin taimaka ma gwamnati a cikin ƙoƙarin shi na kawo tallabi zuwa ga duka 'yan gudun hijira na gida da ƙetare. A nan dai minista da farkon fari ta bayyana manufar wannan taro tare da yin tuni kan irin dokoki da ƙasar Nijar ta tanada a cikin zartas da ayyukan agaji. A ci gaba da nata rangadi dai a nan cikin lardin Difa, minista Aisa Lawan Wandarama a wannan ranar ta yau Subdu ta halarci bikin ƙaddamar da wani aiki na tantance 'yan gudun hijira na cikin gida. Aiki kuma wanda ma'anar shi shine dai na sanin yawan duka waɗanda suka bar gidajensu na asali a dalilin rashin kwanciyar hankali.
Wannan 'yan gudun hijiran in aka riga aka tantance su a nan, to duk duniya inda suka je ana san da cewa lalle ɗan gudun hijira ne na cikin gida, domin ita marketing da ake aiki da ita ta ba da daman a ko'ina ana iya a gane su ta hanyar kwayan idansu ko kuma ta hanyar amfanin cikinsu. Kenan ba zai ba ɗan gudun hijira dama ya zo ya rubuta kanshi sau biyu. Kuma shi wannan tantance sun da za a yi zai ba da dama ita gwamnati a san iya adadin tallafin da za a ba su waɗannan 'yan gudun hijira, kuma ya ba da dama su kan kansu 'yan gudun hijiran waɗanda cikin gudun hijira sun ɓadda takardunsu na aihuwa da sauransu, wannan takardar da za a ba su da ƙarshe tana iya ba su dama a yi musu takardar aihuwa, wanda a ƙarshe kuma zai iya ba su dama su samu karti na dandite na su mai da wannan kinsu takardunsu, mai da gurbin takardunsu da suka lalace. To wannan aiki kwana 40 muka ƙayyade shi, a yanzu muka fara shi. Kuma a yanda aikin namu yake tafiya ba zai yi ba mu kare shi a kwana 40, don muna da 'yan gudun hijiran da ya kamata na cikin gida mu tantance 160,000. Yanzu muna cibiya ta farko ta garin Digargo wanda muka fara, ta biyu za mu dawo insha Allahu Shande Kursilun Sukuwa nan tsakan garin Difa. Na uku insha Allahu za mu yi priority da muka zana su, za mu yi Gegime, baicin shi akwai Bosso, akwai kuma Shatimari, akwai Meni, akwai Tumur. Duka dai insha Allahu dukkan jahan Difa, duka inda 'yan gudun hijira cikin gida suke, za mu tantance su bi iznillah.
A garin Lada a nan dai ministar da ke kula da harkokin agaji ta yi amfani da wannan damar domin tabbatar ma jama'a da cewa gwamnati na tune da su, kamar yadda gwamnan jihar Difa General de Brigade Ibrahim Bagadoma ya bayyana.
Yauni ne a bisa kan gwamnati ta nema muku wurin matsuguni. A yanzu nan wurin aka ajiye ku, kuma insha Allahu gwamnati da masu hannu da shuni da suke dafa mata, muna ƙoƙarin ganin cewa kun samu isasshen ruwan sha na gari, ɗiyanku sun tafi karatu, sun tafi lakwal, kuma kowa in bai da lahiya akwai gidan likita inda zai je sha magani. Wannan shine abubuwan da muka sa gaba. Bayan haka muna nan muna yin nazari ganin cewa an sama muku wurin zama na dindindin. Muna kan wannan aikin, amma abin da muke so kamun haka ya tabbata, muna so a ajiye hankali a nemi zaman lahiya da mutanen da kuka tarro a nan wurin. Sun amshe ku da hannu biyu, ya kamata ku maida musu alheri da suka yi muku da alheri, cewa neman zaman lahiya mai ɗorewa tare da su. Na biyu, muna so ku ci gaba da yin ƙoƙarin da kuka saba yi don ku taimaka ma iyalinku ku da kanku kamun ma wani ya zo ya taimaka muku. Kuma aikin da kuke yi na noman tattasai da noman shinkafa kal a daina, tunda abubuwa ne waɗanda suke amfaninku kuma suke amfanin duka jama'a gaba ɗaya.
Wannan sansanin na mazamna garin Lada da matsalar canjin yanayi ta sa suka ƙauyace ma garinsu na asali, a yau ya ƙumshi bil'adama fiye da 10,000.
Har yanzu dai a jihar Dosso, kuma a ofishin wato gwamnan jihar ta Doso, Janar Brigadier Iro Umaru, inda a wannan rana ne da ya jagoranci wani biki na karrama wasu daga cikin ma'aikata wato na bariki, musamman na huskar jihar Dosso, da suka yi aba a zo a gani kan fannuka da dama na gina wannan kasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma wato Maimuna Sumana, ta halarci wannan taken biki da aka shirya a ofishin gwamna. Ga kuma abin da ta aiko mana daga jihar Dosso.
Wannan biki na ba da takardar yabo ga wasu ma'aikata da suka gudanar da ayyukansu lamin lafiya, kuma da dan jarida gidan rediyon jihar Dosso Mala Isa Sale da ya kawo ƙarshen aikin shi zuwa ga rataya. An gudanar da wannan biki ne a ma'aikatar gubernura ɗin Doso tare da halartar magabatan jiha da shugabannin jami'an tsaro da 'yan uwa da aminan arziki. A lokacin da aka ba da wa'annan takarda, lalle gwamnan jihar Dosso, Janar de Brigade Iro Umaru, ya nuna jin daɗin shi da farin cikin zuwa ga ma'aikatan da suka yi aikin nan abin a zo a gani. Gwamnan jihar Dosso ya ƙara miƙa godiya shi ne zuwa ga magabatan jihar Dosso da suka tallaba ma wa'annan ma'aikatan da a tsawon aikin da suka gudanar cikin jihar ta Doso. An ɗauki hotuna tare da iyalansu da dangi da abokan zama. Wannan duka an yi shi ne da raya wannan lokaci.
Har yanzu dai a jihar ta Doso, wannan karan kuma a garin Birni, inda jami'an tsaro na wannan yankin suka yi nasarar kama wa'insu miyagu da ke gudanar da wato aikin fasakwabri na wato mugun ƙwayoyi da kuma essence. Akan haka ne wato aka gudanar da wani taro na bayyana su zuwa ga al'ummar ƙasa da ma na duniya baki ɗaya akan illar wannan aikin da suke aiwatarwa ba bisa ka'ida ba. Shugaban gundumar ta Birni da kuma mataimaki na farko na wato magatakardan gwamnan jihar Dosso shine ya jagoranci bayyana su zuwa ga al'umma. Maimuna Sumana, wakilar mu ta jihar Dosso, ta je birnin, ga kuma abin ta aiko muna daga birnin.
Wayannan kaya da ke ɗauke da taba wiwi da ƙwayoyi mai yawa da bindiga na gargajiya da mai na simogal su ne kamun da jami'an polisi na birnin Bayero da sojawa masu gudanar da sintiri a wannan gundumar Boboye. Lalle wayannan kayayyakin su ne aka nuna ma wannan magabatan. Shi yasa shugaban ma'aikatar jami'ar polis da birnin Bayero da kantoma na gundumar Boboye sun nuna jin daɗinsu da farin ciki da wannan jan ƙoƙari da jami'an tsaro suka gudanar. A dangance da wannan biki da aka gudanar dai, ga dai bayani daga mataimakin magatakarda na gubernura Doso.
Mun zo ne nan Boboye domin wani aiki da waga ƙungiya mai kula da kare ƙasa ga miyagun ƙwayoyi, OCRTIS, da sai wani babban kamu na masu sarandan ƙwaya. Don saboda shine muka zo nan wurin mu jinjina ma OCRTIS da kuma jami'an tsaro na departamentin Boboye da wangajen ƙoƙari wanda ba shine na farko ba kenan. Ƙoƙarin da suke yi, muna fatan su ci gaba da yin shi. Kuma mun zo ne da sunan gwamna na jihar Dosso da sunan shugabanninmu, musamman ma shugaban kasa Abdurrahman Sani na CNSP, mu jaddada musu goyon bayan gwamnati da kuma kuzari da suke nan gayi domin kare ƙasa ga waɗanga miyagun sufuri da ake na abubuwa. Kuma muna kiran jama'a na karkara, in an ga abin da bai yi ba, an ga abu wanda yake dai abu ne wanda ba na kullum, wanda ba a san shi ba, ko wani kulli na wasu abubuwa, ko kuma masu wuce bisa motuna ko cikin motoci da abubuwa, su ƙara ci gaba da taimaka ma jami'an tsaro, tunda tare ne kaɗai muke iya tare mu ceci kanmu. Kenan muna su ma jinjina musu, kuma muna tambaye su su ci gaba da haɗin gwiwa tare da jami'an tsaronmu domin kare lahiyar jama'anmu.
An gudanar da wannan biki ne na nuna kayayyaki na mai da wani abin da ya shahi wani bindiga da wannan ƙwayoyi. An yi wannan biki ne a cikin wannan babban ma'aikata na prefecture kin Boboye. Wannan biki kuma ya samu karbuwa tun da shi kanshi wannan kantoma na gundumar Boboye ya ƙara jinjina musu kuma da kira zuwa a gare su da su mai da hankali don gudanar da irin wannan ayyuka, musamman da a raga kamun irin wannan miyagun mutane masu kamun mugun aiki a cikin kasanmu.
A gaida Maimuna Sumana, wakilar mu ta jihar Dosso, akan wa'annan rahotannin da ta aiko muna. Idan mun dawo a nan babban birnin Yamai, inda daga nasu waje haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta ma'aikata da ke aiki a nan ma'aikatar karɓar lanho da haraji, cewa da Impôt, ƙungiyar su ta Sinayi, ta gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda ta wato ambato batutuwa daban-daban, musamman ma kan al'amuran da suka shahi wannan ƙasa da kuma ayyukansu. Abokan aiki mu sun halarci wannan zaman, ga kuma abin da suka ji mana ta bakin ɗaya daga cikin su.
Ina so in tunasar muku da cewa shekara ta bara, cewa da shekara ta 2023, an ba mu saƙo ko in ce aiki na neman kuɗi, kuɗi da ke iya kai miliyar 638 da miliyon 322 da jikka 882. Su ne waɗanda aka ce mu nemo a cikin shekara ta 2023. Shekarar nan ta ida, kuma gashi Allah ya taimake mu, ma'aikatan impôt sun kawo miliyar 636 da miliyon 277 da jikka 768 da dala 134. Wato kenan ana nihin cikin kashi 100 mun yi 99 hadda ma ɗigo 7. Miye muke so mu jayo hankalin CNSP game da wannan? Wai alƙawalin da muka ɗauka, mu ga mu dai mun cika. Shekara wannan ta 2024, gouvernement take mu kawo kuma miliyar 868 da miliyon 342 da jikka 516. Wato kun ga dai abun ya ƙaru. Saboda mi? Saboda an ga muna iyawa. To muna neman alfarman wannan gouvernementin ta kama ma ma'aikatan impôt su samu su yi fiye da hakan nan da suka ma tambaya, saboda muna iyawa. In dan iyawa muna iyawa. Abinda muke nema kawai kayan aiki da mutane da kuma kayan hawa da duk abinda ya kamanci impôt, don saboda su samu su kai abinda aka tambaye su.
To madalla masu.